Karatun da ake yi a jami'a daban, abubuwan kuma da ake yi da kwamfuta in real life daban. Sunana Umar Kabir Ɗan Anini, an haife ni a 12 ga watan Januwari a shekara ta 1996 a wata asibiti da ake kira Specialist a misalin ƙarfe 4 na yamma. A lokacin muna zaune a wata unguwa da ake kira Inhili, ko kuma in ce bayan gidan yari, wadda take a ƙaramar hukumar Sokoto North a nan jihar Sokoto a nan Najeriya. Na fara karatuna na addini a wata makaranta da ake kira makarantar 'yan tawaye. Daga baya na koma wata makaranta da ake ce ma Zainul Islamiyya. Da na ƙare, da yake karatun ba a ƙarewa, da dai na kai wani mataki sai na shiga makarantar manya, a wata makaranta da ake kiran makaranta a ɗaga. So da kuma muka bar shiyar, da yake karatun addini is a continuous process, har yau har gobe akwai karatun da muke yi Attanin, Talata, Narba a nan gida. Na fara karatun boko a wata makaranta da ake kira Unity. Daga baya na shiga Yakubu Ma'azu. Bayan na bar Yakubu Ma'azu, na yi Federal Staff Schools. So bayan na bar Federal Staff, sai na je Government Technical College a Runjin Sambo. Bayan na bar makarantar kuma sai na je School of Matric, inda daga nan na samu admission na karatun computer science a Usmanu Danfodiyo University, kuma na ƙare a shekara ta 2017. Daga nan na je jihar Zamfara, inda na yi service kamun in dawo. Akwai kuma certificates da yawa waɗanda da na yi online, waɗanda da kuma wasu ina akan yin su. Gaskiya ko da na taso lokacin ina yaro, ba ruwana da wasa. In fact, idan yara suka gane ni, sheƙawa suka yi da gudu, saboda da na kama yaro cije shi nake. So lokacin gaskiya na yi rashin ji sosai, kuma rashin ji na ya ta'allaka ne akan duk abin da na gani, especially abubuwan da suka shafi harkan technology kamar su heater, TV, komi na gani sai na wace shi na ga abin da a ciki. Lokacin ban mantawa akwai wani TV, lokacin TV ba ma ko ina akwai TV ba, muna da wani katon TV gidanmu. Sai da na bari kowa ya fita, sai na jawo shi ya faɗo ya wace, na sa wuƙa na buɗe shi domin in ga abin da a ciki. So irin wayannan labaran suna da yawa. So iyaka dai abin da yake motivating ɗina ni kawai in na ga abu, shin ya an kai an kai shi, ya wannan abin ka aiki. So daga baya kaɗan kaɗan har aka zo kwamfuta ta shigo. Lokacin mahaifina na da wata kwamfuta a ɗakin shi. So saman kwamfutan nan nake yi ni bana zuwa ko ina tun da aka siyo ta. In fact, na ma hishi amfanuwa da kwamfuta. So at a point sai na gano cewa da dare ya yi ƙarfe 10 sai ya ce a kashe a tafi a kwanta, ni kuma ban gaji ba. So saboda haka sai na hito da wani salo, idan ya ce na ga alamun kamar ƙarfe 10 ta kusa, sai in samu wuri in laɓe cikin ɗakin shi. So sai a rufe ni ciki saboda in samu dama in kwana ina taɓa kwamfuta ɗin. So haka nan haka nan dai ina ta research akan abubuwa, ina ta exploring abubuwa cikin kwamfuta. Da ina tunani cewa internet kamar wani kaset ne kawai zaka siyo ka sa cikin kwamfutan ka domin ka samu access. So kamun daga baya in gano cewa ba haka nan bane. So na yi ta so softwares da yawa lokacin ina ta gwada niyyata ni kawai in samu software wanda in nan sa shi zai bani internet access. So haka nan dai haka nan abin ya fara. So har wa yau ko yanzu ina ga abu ina ƙoƙarin in ga duk yadda za a yi in san cewa ya yake aiki. Kuma har yanzu ina da ɗakin wayoyi, ɗaki na musamman wanda wannan ɗaki na abubuwa na kawai wa'inda da an ka wace idan aga yadda suke. To gaskiya ni zan iya cewa karatun da ake yi a jami'a daban, abubuwan kuma da ake yi da kwamfuta in real life daban. So karatun kwamfuta yana da kyau saboda akwai abubuwa da yawa da za a koya maka, amma dai ainihin abubuwan da ka faruwa, gaskiya mafi yawanci abubuwan da na koya, na koye su ne through self learning, through exploration, ba wai makaranta ba.
Gaskiya lokacin tun ina ɗan ƙarami, ina ga iyakata shekara 10, mutane ke zuwa gidanmu ina gyara masu wayoyinsu. So daga baya, lokacin duk kyauta nake yi. To daga baya dai na ga ya kamata a ce yanzu na ɗan fara samun wani ɗan canji wurin nan. So lokacin nan ne na fara aiki da wani mai gidana da ake ce ma Injiniya Bala. Wani masani ne mai harkan gyaran waya da sauransu a nan Sokoto. Lokacin mun gyara wayoyi da kwamfuta lokacin. Daga bisani dai, bayan mun ɗan kamar shekara 7 haka tare, sai na mai da hankali kuma completely akan harkokin da suka shafi ICT, harkokin da suka shafi harkan web development, software development, harkan mobile app development, harkan video animations, harkan dai abubuwa da suka shafi technology dai da kuma abubuwa da suka shafi digital marketing, harkan content creation, harkan video animations da irin harkan CCTV installation da kuma harkan GPS installation na motoci kenan da kuma babura. So da sauransu dai, abubuwan suna da yawa, harkokin technology suna da yawa. Gaskiya ba ni riƙe da wani mukamin siyasa, amma ina aiki da gwamnati a ma'aikatar ICT Directorate, inda nake kula da sashen da ya shafi harkokin software, wato manhaja. Idan kuma aka dawo abubuwan da suka shafi harkan ƙungiya, akwai Caliphate Tech Community, wanda kamar ƙungiya ce wadda ta haɗo waɗanda da suke yin aikin da ya shafi technology a jihar Sokoto. Ni ne yanzu coordinator ɗin wannan ƙungiyar. Akwai wasu abubuwa kamar irin nawa kamfani da kuma wasu abubuwa da ba za a iya lissafawa gaba ɗaya ba. A gaskiya ina da aure, duk wasu suna ganin cewa kamar na yi ƙarami da aure. To na zaɓi in yi aure saboda ina so in mai da hankali ga wasu abubuwa da za su kawo ci gaba ga al'ummarmu, wanda idan ban yi aure ba, 'yan mata za su ci gaba da ɗauke ma hankali. So shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na yi aure. To abinci mai daɗi. In dai abinci yana da daɗi, ni ko wani iri na ba wanda ba na ci. Matata kullum sai ta tambaye ni me za a dafa, in ce ki dai dafa mai daɗi. Saboda ni dai in abinci yana da daɗi, buƙata ta ta biya. Ko da ko ba wanda na saba ci ba ne, in as much as ya yi daɗi, zan ci lafiya lau. Gaskiya akwai gudunmuwoyi da yawa da nake badawa ta fuskar samun ci gaba a jihar Sokoto da kuma Najeriya gaba ɗaya. Na yi training mutane za su kai wajen mutum 20,000. Abin da ya sa yawan su ya kai haka shine, after every 3 months akwai training da ake organizing by Mind the Gap, inda muke zuwa camp, NYSC camp. Kuma duk muka je za mu yi training mutum wajen 1,000 da wani abu. So shi yasa suka yi yawa. So bayan su ma akwai training da nake organizing ma ƙananan yara da kuma manya. Akwai online trainings da nake ma mutane. Sannan idan na ga abu ya ɗaure mutane kai, na kan yi ƙoƙarin in yi videos. Akwai kuma abubuwa dai da dama dai haka wa'inda da wasu muna akan yin su da ni da sauran team members ina, wasu kuma mun riga mun kammala. Eh, wata guda da ya wuce ina ga na karɓi wani award na Tech Young Achiever of the Year, ma'ana matashi wanda ya samu nasarori da yawa a gehen harkar technology. Kuma wannan na same shi ne daga Caliphate Youth Ambassadors. Akwai wasu kuma wa'inda na samu daga, akwai Yali Network da suka taɓa recognizing efforts ina, da kuma dai wasu da sauransu haka. A gaskiya babban ƙalubalen da nake samu shine a harkokin technology ba a cika ba su muhimmanci a jihar Sokoto ba. Idan na bar Sokoto ina iya aikin da za a iya bani wajen miliyan 1, amma in na dawo Sokoto the same aiki kafin ma in samu 50,000 sai na wahala. Sannan kuma alhamdulillahi do an fara samun ci gaba.
Gwamnati ta fara mai da hankali ga harkokin da suka shafi ICT. Inda aka fito zaka ga cewa ana ba da tallafi ga masu sana'o'i kala-kala, amma baka taɓa ganin an ba da tallafi ga masu aikin ICT ba. Muna fata insha Allahu gyaran da aka ɗauko yanzu ya sa a mai da hankali sosai su ma ga 'yan ICT, saboda su ne future. Idan na je banki ko kuma wasu wurare, mutane sai su kama min kallon kamar ina da alaka da wancan aninin da aka yi criminal. So ko wasu kuma suna gani cewa kamar ana magana akan aninin riga ne. Well, actually wannan suna inda aka same shi shine lokacin da aka haifi kakanmu, da aka dawo da shi gida, sai yannan shi suke cewa, "Mama, ina kika samu yaro?" Sai ta ce, "Ai dan anini ne." Ma'ana lokacin ana kashe anini, anini ne shine kuɗi, ma'ana wannan ɗan kuɗi ne, ba ɗan kuɗi ne sai shi ta yi. So daga nan sai sunan ya bi shi, sai aka kama ce mai ɗan anini, ma'ana ɗan kuɗi ko ɗan naira. So nan ne sunan ya samu asali, inda har yanzu har bayan ran shi kuma aka ci gaba da amfani da sunan. Na ga dai shi murmushi ko ba komai dai kana samun lada, kuma dai mutum zai kama ɗaure fuska, to me za ka samu? A ga ma ka yi murmushin ka rage asara. Kuma dai kilan to wasu suna gani cewa ko iska ya buga ina dariya. So ina tunanin dai zan iya cewa kawai Allah haka Allah ya yi ni. To alhamdulillahi, a do ni gaskiya ƙaramin yaro ne, amma dai sanadiyar ilimin da Allah ya bani na wannan harkar technology, na haɗu da mutane da yawa waɗanda da ba wari na ba, na yi aiki da su. Na yi aiki da wasu gwamnoni a Najeriya, na yi aiki da wasu manyan mutane dai sosai, ciki har da Senate President. Sannan kuma na yi ta presenting paper akan mutanen da kusan sun haihe ni. So kuma kamar yadda na yi bayani can, na yi training mutane wanda za su kai kusan 20,000. Sannan kuma a dalilin aikin ICT na san mutane da yawa, kuma mutane da yawa sun san ni. Sannan kuma a dalilin ICT, ko kuma in ce cikin aikin ICT, na yi gida, na sai mota, na yi aure, kuma ina cikin rufin asiri. A kowane mutum a duniya akwai wata baiwa da Allah ya bashi. Ta rage da wannan mutumin ya gane wace irin baiwa ce, sannan kuma ya san yadda zai yi amfani da ita. Ina kira ga matasa cewa idan ka gane baiwar da Allah ya maka, sai ka yi ƙoƙari ka ga yadda za a yi ka taimaki jama'a da ita. Sannan kuma kada ka mai da hankali wajen kwaikwayon wani, saboda kwaikwayon wani ba inda zai kai ka. Sannan kuma kana limiting kanka idan ka ce za ka kwaikwayi wani. So gara ka yi tunani ka ga yadda za ka yi ka zo da wani abu daban, sai ka ga Allah ya taimaka maka.